Da suka isa falo sun tadda Hajiya da Alhaji suna kallon labaran ƙarfe 9 da aka fara yanzu. Da idanu suka bi su bayan sun amsa musu sallama har suka sama kansu gurin zama a kan kafet suka shiga gaisawa. Abba cikin tsokana yake cewa, "Sakina, na ɗauka ko sai ni da kaina na zo bikon ɗiyata, ashe dai za ki dawo. Da fatan za ki ƙara haƙuri da Hamid, ki yafe masa, komai ya wuce." "Haba Abba, ai ba sai ka zo ba, zuwan Hamid ma ya wadatar. Dama 'yan shirye-shirye ne ya sa ban biyo shi ba a ranar, sai ɗazu muka zo da yaya Jalila ta rako ni, da fatan na same ku lafiya." Abba ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, Allah ya kau da shaiɗan a cikin zamanku, ya wanzar da zaman lafiya." Duk suka amsa da amin, kana Hajiya ta ɗaura da cewa, "Banda abinki Sakina, kowace mace haƙuri take yi da gidan mijinta, ko ba don ke ba za ki zauna domin yaranki tunda kin tara zuri'a. Tafiya ki bar su ba shi ne mafita ba, in ma wani abin Hamid ya miki ki zo ki faɗa mana, kin san dole za mu tsawatar masa. Dole ne duk ku haɗu ku yi haƙuri da juna tunda zama ne na har abada muke fata, sai ran da mai duka in ya yi ikonsa aka ce ba ɗaya." "Haka ne, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, ku yi haƙuri," cewar Sakina tana ɓoye kai ƙasa. Hajiya ta taɓa baki. "Haƙuri ake za mu ba wa shi tunda ake aka ɓata wa rai. Allah ya huci zuciyarki ya kuma ƙara muku zaman lafiya." Sakina ta kasa amsawa da amin banda wasa da yatsunta da take yi. Ta san da biya Hajiyar ta faɗa haka don dama ba ƙaunarta take yi ba. Hamid ne ya amsa da sauri ya ce, "Amin amin, ai komai ya wuce Hajiya, yara fa suna ina?" "Suna ɗaki Jidda, ban daɗe da ta su ba na ce su je su yi hirarsu su bar mu mu yi kallon labarai." Duk idonsu biyu har Rauda. Na Hajiya ta ƙare maganar tana buɗe murya tana kiran Jidda. Da sauri ta fito, ganin Hamid ya sa ta ƙaraso da sauri ta gaishe su tana cewa, "Hajiya gani." "Je ki kira su Mufi daga mamansu ta dawo." To, ta ce, kana ta miƙe ta koma ciki. Ba jimawa sai ga sun fito da gudunsu, suna ganin Sakina suka isa gunta suka kewaye ta har Mufida ta kasa ɓoye farin cikinta. Rauda kuwa cinyarta ta yi wa kanta masauki tana narke ido za ta yi kukan shagwaɓa wa maman. Ita kanta Sakina farin cikin ganin su ba za ta iya misalta shi ba. Nan suka shiga tambayar ta ina ta je ta ƙi dawowa. Sakina ce tana kallon su cike da ƙauna ta ce, "To ba ga na dawo ba, ku tashi mu je can gida kar mu hana su Abba sauraron labarai." Nan dai yaran suka miƙe cike da murnar su. Hajiya ta kalle su tana ‘yar dariya. "Wato uwa daɗi da ganin ta za ku yi mana ƙaura ku gudu ko? To Allah ya ba mu alkhairi. Ai za mu zo mun dawo makaranta ki ba mu kwakumeti," cewar Baba ƙarami. Hajiya ta yi dariya tana cewa, "Sarkin kwaɗayi. Zan saka a yi muku da yawa ku yi ta ci, amma ka san kun cinye wanda ke hannuna ko?" Jidda za ta biyo su da kayan makarantar su in ya so da safe sai a kawo sauran. Sakina ta ce to tare da zuba godiya. Nan dai suka yi sallama da juna suka ta sake yaran suka wuce gidansu. Alhaji kuwa bayan fitar su cewa yayi, "Kin gan su gwanin sha'awa, Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya ya kaɗe fitina. Duk da na kula Abdulhamid ya shiga hankalinsa da tafiyar Sakina, wataƙila ya sauya akalar zaman nasu ya yi kyau. Ita ma Sakinar tafiyar ta zai sa ta gane Hamid ɗin yana da muhimmanci a rayuwarta. Duk sai su haɗu su gyara zaman nasu ake fata." Hajiya ce ta faɗa haka tare da katse shi. Na Alhaji ya ce, "Hajiya, kin fiye son kanki da yawa. Wallahi ba dama na yi magana sai kin san yadda kika kare Hamid. Kin san Allah yadda kika riƙe surukarki haka su ma 'ya'yanki mata sai ki ga sun dace da surukai. Abin da kai fa duk sai an yi maka, walau alkhairi ne ko sharri. Ai dama Sakina ta fi yaranka muhimmanci a gurinka. Ni bari na rage mara na yi gaba tun da abin da za ka yi min kenan. Don na ga yanzu yanzu za ka sa raina ya ɓaci.
Alhaji ya ce gaskiya ce dai ba kya so. Abba ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushi ta yi ta miƙe ta wuce ɗaki. Madina kuwa lokacin da su Hamid suka fita kicin ta yi sauri ta shiga ta samu filet ta ɗiba sauran abincin da Sakina ta bari har da naman ta ɗiba mai isarta, kana ta ɗiba juice ɗin a kofi ta fito ta shiga ɗaki da sauri ta saki. Ta zauna tana cika cikinta tana santin girkin ita kaɗai tana kaɗa kai. Shegiyar mata ta iya girki, ko wannan zai sa Hamid ya farin cikin dawowarki. Kai ni ma dai ya kamata na yi zuciya na je makarantar koyon girki na iya ko don na burge Hamid tunda na ga mayen abinci ne. Ko ta nan ai ta riƙa yi masa barbaɗe-barbaɗe ta mallake shi in ban yi in nai saki. Ta ƙare maganar tana jan tsaki tare da yatsune fuska. Haka ta gama cin abincin har sai da ta haɗa da mugun ci ta dafe hannunta biyu da baya ta ɗaga kai sama tana mayar da numfashi. Ta jima a zaune a haka wanda lokacin ne ya sa Hamid suka dawo don ta ji ihun yara kamar za ta fito sai kuma ta fasa don ba ta san karanta da Hamid ba. Ba ta son ya dizga ta a gabansu sai dai ta bayar da yau sai ta kwana a ɗakinsa saboda haka nan ta ji tana kewarsa. Da alama kamar cikin jikinta irin mai buƙatuwa ne sai dai ba ta fahimci hakan ba tunda na farko ne sannan ba sanin ciwon kanta ta yi ba. A falon Samit suka yada zango yaran sai surutu suke yi musu haka suka ɓata lokaci har misalin ƙarfe 10:06. A lokacin ne Sakina ta tasa ƙeyarsu a kan su je su kwanta za su makaranta da safe kar su makara. Sai da ta tabbatar sun kwanta kafin ta fito falo ta sami Hamid a zaune yana kallo ta zauna tana cewa yallaɓai ni ma zan je na kwanta sai da safe in kuma da akwai abin da kake buƙata to ka faɗa mini yanzu na yi maka kafin na shiga ɗaki. Hamid ya ce a yanzu ban da buƙatar komai saboda kin cika mini ciki da abincinki mai daɗi. Abu ɗaya nake buƙata sai dai na san ba zan samu ba. Sakina ta fahimce shi amma da yake ba ta waye da harkar sakin layi ba ta ɓoye kai tana cewa me kenan. Kin fi ni sanin me nake so Sakina saboda kin sani ciki da bai. Murmushi ta sake tana miƙewa ta ce Allah ya kai mu gobe lafiya lau. Sakina haka ma za ki ci? Ya kamata ki fita batun Madina ki amsa girki yau tunda ke ce kika ciyar da mu abinci. Duk da haka ka yi haƙuri mu yi mata abin da take so, ba na so mu riƙa samun saɓani a kan haka. Ya ce to shi kenan Allah ya kai mu. Ta ce amin Abban Mufida, me za mu yi abincin safe? Ya ce ki dafa ko me zan ci ban da zaɓi. Gyaɗa kai ta yi tare da limshe ido ta buɗe alamar to cike da murmushi a fuskarta kana ta juya ta wuce. Da kallo Hamid ya bi ta har ta shige ciki gani har wani ƙiba ta ƙara. Kuma ta ƙara mai kyau sosai da sosai. Haka ya ɓata lokaci a wajen har wajen ƙarfe 11:15 na dare kafin ya miƙe ya kashe kayan kallon ya wuce ɗakinsa. Wanke baki ya ɗauki wani tomtom da ya siya ɗazu yana jin alamar mura ya sa a baki ya kwanta ya soma danna waya sosai sai ya tuna lokacin da yake zuba soyayya da Madina a irin wannan yanayin lokacin da tana gidansu. Murmushin takaici ya saki yana cewa ashe soyayyar aure ita ce ta gaskiya. Duk faɗin da take yi tana sona a baki ne kawai ga tarin ƙazanta da ban san tana da ita ba. Wato rayuwar aure rayuwa ce ta gaskiya da gaskiya wai malam ya sai malam. Duk wani mugun halin mutum a nan sai ya fito. Ya ƙare maganar da ajiyar zuciya jin motsin ana taɓa ƙofarsa ya sa shi kallon ƙofar da sauri sai ya ga Madina ta shigo shaf ya manta ma bai rufe ƙofa ba. Cikin haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, me ya kawo ki ɗakina? Ki fita tun kafin raina ya gama ɓaci da ke. Kallon shi dai ta ce amma ka san rabonmu da kasancewa a waje ɗaya an kwana biyu. Ya kamata tunda matarka ta dawo mu kwana yau tare. Gobe Gobe kai ba nawa ba ne. Hamid ya ja guntun tsaki yana duban ta don ya kasa yi mata magana saboda tsantsar rainin wayonta. Wato har ta manta da rashin kunyar da ta yi masa ɗazu. Madina ta zo ta zauna a gefen gadonsa, nan take warin hamamin jikinta ya naushi hancinsa. Duk da tana ƙamshin turare, amma sai da ya ji wannan hamami na daban. Cikin tsananin ɓacin rai ya sauko daga gadon ya isa ƙofa ya buɗe mata. Tashi ki fita mini daga ɗaki kafin ki saka na amayar da abincin da na ci. Madina miƙewa tsaye ta yi tana duban jikinta tare da baje hanci don jin ko tana wari, amma ba ta ji komai ba duk da ta san yau ba ta yi wanka ba. Hamid, wulaƙancinka ya kai har kai mana haka? Madina ce fa wacce kake rawar ƙafa a kanta lokacin ina gida kwata-kwata wata ɗaya da kwanaki, har na cancanci irin wannan tsanar. Cikin tsawa ya ƙara ce mata, zo ki fita na ce, domin ba ni da lokacin ɓatawa da jin ƙorafinki, don na kula kullum ba kya rasa abin faɗa na ƙorafi. Shiru ta yi ta ma kasa yin wani magana saboda tsabar takaici, sai kawai ta wuce ta fita tana jin tuƙuƙin baƙin ciki yana turnuƙo ta. Yanzu ta tabbatar da lallai Sakina da shirinta ta dawo, don gashi lokaci ɗaya ta kasa gane kan Hamid ya ƙara rikice mata. Kwada ta fice Hamid ya bi ta da cewa, kuma ban manta da iskancin da kika yi mini ba ɗazu, dole sai na ɗauki mataki a kanki. Ya ƙare maganar yana banko ƙofar da mugun ƙarfi ya rufe da ki. Madina ta zubar da hawaye ta wuce ɗaki, jikinta rawa yake yi saboda ɓacin rai. Wayarta ta ɗauka ta ga ƙarfe 11 da kusan rabi. Duk da dare ya yi bayana ta kira Maman Murja ba a waya, wacce ita kuma tana turakar oga. Tana ganin kiran Madina ta miƙe tana cewa mijinta tana zuwa, sai ta fice. Ta isa ɗakinta lokacin har kiran ya katse, tana ƙoƙarin kira sai ga Madina ta kuma kira. Ta daga da sauri sai ta ji Madina ta fashe mata da kuka cikin tsantsar kulawa ta soma tambayar ta me ke faruwa. Madina cikin kuka ta soma cewa, Sakina ta yi nasarar shiga tsakanina da Hamid. Wallahi kora ta yi daga ɗakinsa, wai kar na saka shi ya yi amai. Ikon Allah, ko dai warin jaɓa ta saka miki ne, don kin san ana jifan mace da irin wannan sihirin, amma ta dawo ne da kika yi maganar ta? Madina ta ce eh mana, ta dawo ɗazu kwatsam na ganta, har girki ta yi masa fa ya ci ya ƙoshi. Da kafewa ya wai dole kwanan Sakina ne, sai da ta saka baki kafin ya yarda kwanana ne. Ta ce tab ɗin ai shi kenan, ta riga ta gama asirce shi tunda har ta yi masa girki ya ci, to ta gama barbaɗa a ciki. Don haka ki yi haƙuri, zuwa da safe zan kira malam, duk yadda muka yi da shi zan faɗa miki. Yanzu ki daina kukan haka don ba zai yi miki maganin komai ba. Za mu yi maganin ta da ƙullin da ta kawo da shi sai ya warware. Na gode, Madina ta faɗa tana matsar kwalla, sai suka yi sallama suka aje wayar. Maman Murja ta riƙe ba tana cewa, wato Sakina sai da ta gama shiri ta dawo da ƙarfinta. Akwa Madina kina ruwa don wannan matar kafin Allah ce. Da ta ƙare maganar ta mayar da wayar ta silent ta nufi ɗakin mijinta don yau so take ta tatike aljihunsa. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.